Lokacin raddi yayi, kamar yadda aka ce kyan alkawari cikawa, to lokacin da zan cika wannan alkawarin yayi. To yanzu zan yi raddi akan wannan baiwar Allah, amma kuma ina wani fans ina ya hana ni. Ya kira ni ya mun magiya, ya ce dan Allah, dan Allah in fita daga sabgar wayannan mutanen. Za ku ga da duk abin da ya faru sai ne magana. Duk wanda ya san ni ba yau ba, za ga duk abin da ya faru sai ne magana, kuka ga na daina. To ina ɗaukar shawaran fans ɗina. Duk wasu waɗanda suke bibiya ta, wallahi idan suna bani shawara ina ɗauka. Wallahi idan suna bani shawara, duk da ku ya haƙuri, ba koyaushe nake iya karanta comment ba gaskiya. Yawanci waɗanda na fi ɗaukar shawarar su waɗanda suke tura min message sun ce yanzu ba girma na ba ne ba, ina matsayina na kaza na kaza na kaza, bai kamata ina biye waɗannan mutanen har yanzu ba. To shikenan, na rabu da ita da ita da halinta. Zan mai da hankali akan kasuwancin nawa, zan ƙara tallata muku studio na. Na gaya muku tana na Ƙofar Dawanau. Kuma waɗanda ba a garin nan suke ba suke so a yi musu iya kiɗa a tura musu, wannan lambar za su yi mana magana: 07013253425. Yawwa, a wannan lambar za ka mana magana a WhatsApp. A WhatsApp za ka yi mana magana, kakka dinga kira. A studio mu za mu yi muku aiki kamar yadda kuke jin ayyukan mu muna fitar da su.